Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri da ke wayar da kai akan matsaloli da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. So a yau insha Allahu mun zo za mu yi muku bayanai akan wata matsala musamman mun yi ta a baya, ita ce matsala ta samun waswasi wanda yake ya kasu kashi-kashi. Akwai matsala ta waswasi, shi ne ka ringa jin zancen zuci, ka dinga jin saɓo, sannan kai magani kai magani abu ya ci tura, a kai ka psychiatry a dinga baka magunguna abu ya ci tura. So wannan matsala na waswasin zuciya da ake samu ciwo ne mai zaman kansa, duk da akwai wanda yake da alaƙa da shaiɗanu, jinnu ko sihiru ko maita, ko a haɗa mutum da shaiɗanu na maita ko jinnu su dinga zama a ƙirjinsa, a zuciya, su dinga sanya masa maganganu kala-kala. Wannan sai ya zo ya kai ga ƙwaƙwalwa ba za ta samu hutu ba, ita sai mutum ƙwaƙwalwa ita kanta za ta iya taɓuwa, sannan kuma mutum zai iya samun depression, ciwon damuwa ko anxiety na ƙosawa, ko kuma ciwo wanda yake na yawan zargin mutane. Sannan a masu fama da wannan matsala muna ba su shawara dukkanin abin da zai kawo raunin ƙwaƙwalwa kamar irin shan abu mai sanyi, kamar yawan shan nono, ku yi ƙoƙari ku kiyaye. A ƙarƙashin wannan bidiyon akwai fa'ida da za mu ba ku da zai taimaka muku. Idan kana fama da irin ciwo na waswasi, to ka nemi ganyen rama, sai a dafa maka shi kamar shayi, sannan sai a zuba zuma, za a sa mai cinnamon a wajen dafawa, cinnamon ko kanumfari a ganyen rama, sai ka zuba ka tafasa shi. Idan ka tafasa shi sannan sai ka sa zuma ka dinga sha safe da yamma, insha Allahu za ka samu sauƙi. Sannan kuma akwai magunguna waɗanda muka shirya akan wannan matsalolin insha Allahu wanda mutum zai rabu da wannan larurar. Idan ya kasance na jinnu ne kuma, ku neme mu domin ƙarin bayani. Kada mutum ya yi amfani da magani kai tsaye ba tare da ya tuntuɓe mu ba for consultation, sai mu ga idan kawai mun ga cewa babu jinnu, za mu ce to ga abubuwan da ya kamata mutum ya yi amfani da shi domin samun lafiya. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.